Wani zamani muke ciki, yan uwa, yi ta addu'a Allah ta'ala ka yafe mana kurakurai, Allah ka tabbatar da mu akan daidai. Amma gurbata ta kai gurbata, ina ga maka inda baka tunani lalacin ya kai, lalacin ya kai, ta kai ga wani na wanka a lallaba a ɗauko shi a sa hoton shi duniya ta gani. Shi wanda ya wannan aikin me zai karu da shi? Kai dai ka san mutum saboda tsaba iya shege ba zai ɗauki kanshi yana wanka tsirara kuma ya saka ma duniya ba. Shi da kanshi yayi zai yi wahala. Ka gane, shi wanda ya wannan aikin a Najeriya ba kuma wata jiha ba, jiha da dai da ko mai ka zo an fika, ko da mai ka zo an fika, a can ne aka yi. Ana ta kayya kayya, Allah dai shine masani. Amma dai abin da muke kira wa al'umma asalan, su waɗannan mutanen masu wannan harkar da ake cewa Hausa film, wallahi ba su kan tafarki madaidaici. Kuma wallahi duk wanda ya ɗauke su masu koya tarbiyya, shi kan shi bai da tarbiyya. Duk wanda ya ɗauki waɗannan shaiɗanin kangararru, fanɗararru, waɗanda suka fi ƙarfin Allah da ma'aikin Allah da iyayensu, su za su ba iyalan shi tarbiyya, to tabbas shi da tarbiyya sun yi ban kwana. Ba tarbiyyar musulunci ba ce a samu garsaƙeƙen ƙato da garsaƙeƙiyar budurwa akan gado a lulluɓa a mayafi ɗaya. Ko da mutum miliyan ne ke ɗauka hoton, ina Allah ya ce ƙato da ƙatuwa su kwanta a gado ɗaya? Ina Allah ya bai dama? Suna yi ko ba sa yi? Sannan a haɗu saurayi da budurwa ana tiƙar rawa, an sa matsatsun kaya ana girgiza jikuna. Ina Allah ya ce a yi wannan? Ita ma tarbiyya ce. Kuma hatsaniya da rikici da kayya kayya da ake ta yi, wata ta caka ma mijinta wuka, ina ta gani? Tambaye ka, tsakaninku da Allah ba su taɓa yin fim ɗin da aka gwada wata ta kashe mijinta da wuka ba? To ba tarbiyya kuke koyarwa ba, ta koya. A ɗauki matakin za a ɗauka. Waɗannan masu Hausa fim ɗin ba aikin alkhairi suke ba, a dakatar da su duka. Ka je ka kalli drama irin ta dai da ake yin ta mana, wadda idan mai gida ya shigo gida, ƙa'ida za ka ga shi yana zaune kan kujera, matar tana zaune ina? Ƙasa akan tabarma, bisa tabarma, ƙa'idar kenan. Amma yanzu mata da miji a zaune akan kujera a jingu, amma ta kwanta da kanta akan cinyarsa, ta kwantar da mene? Kanta akan cinyarsa. Kuma tarbiyya suke koyawa. Allah ya sawwaka. Ko da yake shi wannan lamarin na Allah da ya sawwaka, amma in aka ba abun, ainihin malaman su ma sun san abin da nake nufi. Akwai bayanin da suka kawo, suka ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita fagen daga da ummuna Ummul mu'minin Aisha radiyallahu ta'ala anha, sai wani abu ya faru, abun wuyanta ya tsinke, aka tsaya ana neman sa ba a gan shi ba, kayya kayya kayya, ana nan ana nan, aka tafi neman wani abun wuyan. Sai can wani ya je ya samu Abubakar ya ce ga can fa yarka Aisha ta tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ki bari a tafi saboda ta rasa wani abin ta yayi taho. Yana zuwa ya samu manzon Allah kwance a kan cinyoyin Aisha. Wallahi akwai, an faɗa sun faɗa, yana kwance akan cinyoyin Aisha ta miƙe kafafunta, ya shiga tsikarinta yana cewa kin tsare manzon Allah. Ta ce in baicin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke kan cinyoyina kan in motsa ya tashi da na zabura. Shin dan Allah me matsayin wannan? Sai aka ce dalilin wannan abun ne an tsare manzon Allah bai samu abun nan ba, har an zo kuma an tsare shi inda babu ruwa. Dalilin wannan abun ne aka saukar da ayat taimama. Ya kace madalla da mutanen gidan Abubakar, su dai har kullun albarka ba ta karewa ta ɓangaren su, ta dalilin su ana ta samun sauƙi. To amma ka kalli maganar, kai yanzu ka so tsakaninka da Allah za ka so sirikinka ya shigo ya iske ka ka dora kanka a kan cinyar yarsa, za ka so? To sai manzo Allah ne za ka ce an yi haka? Anya. To mu kula mu gane, mu karatu namu haka yake, taɓo can taɓo nan, duk inda muka ga ya dace mu saita, za mu saita.
Duk abin da muka ga ya dace mai magana akai, za mu magana akai. Yan Hausa fim ɗin nan ba tarbiyya suke koyarwa ba, suna ɓata tarbiyya ne, suna gurɓata tarbiyya ne, suna lalata zamantakewar al'umma ne baki ɗaya. Lahu ma fis samawati ma fil ardi wa ma fil ardi ma bainahuma wa ma tahta thara. Abin da ke can ƙarƙashin ƙasa mallakar Allah ne, Allah ya san da zaman sa. Wa in tajhar bil qawl, kai idan har ka bayyanar da magana, ka fito da ita fili kayi, to ka sani fa innahu, lalle shi Allah ya alamu sirr, yakan san ko kuma ya san abin da yake sirri. Me sirri? Sirri shine abin da ka dan asirta ba wani, ba ka ɓoye ba fa, eh ka ɓoye amma ka gaya wa wani, ka tseguntawa wani. To ina za mu gani haka? Mu koma cikin Qur'anin mana. Wa iz asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi hadisa. Ka kula yi. Wa iz asarra an-nabiy, shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya asirta wani labari zuwa ga sashin matansa. Kaga ya faɗa mata ko bai faɗa ba? Ya faɗa. Kaga asir shine zancen da ka faɗa ma wani a ɓoye, ba kowa ya san ka faɗa masa ba. Wa akhfa, abin da ka ɓoye baka bayyanar da kowa ba ya ji ba, shi ma Allah ya san sa. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abin da ke ɓuya a idan Allah ko cikin ilimin sa, a cikin sama yake abin ko cikin ƙasai. Wata ayar take ga maka wa tukhfi fi nafsika mallahu mubdi, kana ɓoyewa a ranka mallahu mubdi, abin da Allah zai bayyana da shi. Kaga ya ɓoye kenan. Ka san aljaharu shine bayyanarwa, wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha, kaga shi ma akhfa kenan ko? Wala tukhafit biha, kaka yi gum, kai dub, kar ka yi haka. Wane ne ke da irin wannan isa wanda ya san fili ya san ɓoye? Allahu shine Allahu, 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 Allahu. Ba wani sunan da ya wuce wannan. La ilaha illahu, babu wanda ya cancanci bauta da gaskiya a cikin samai da ƙasa face shi. Lahul asma'ul husna, kyawawan sunaye sun tabbata ga Allah subhanahu wataala. Ka kira Allahu, ko ka kira Ar-Rahmanu, ko ka kira Ar-Razzaqu, ko ka kira Ar-Rahimu, ko ka kira Al-Wadudu, ko ka kira Al-Ghafuru. Ya danganta dai da mas'alar ka da buƙatar ka. Ha gane ai. Kuɗi kake nema, to yi ta ya Razzaqu. Ba ta yiwa kana neman kuɗi kai ta kiran ya muntaqimu, ya muntaqimu, ya in ya ɗau fansa ba za ka ji daɗi ba fa. A yi ta kiran ya Razzaqu. Haihuwa kake buƙata ce ne ya Wahabu, ilimi kake buƙata ce ne ya Alim,